To, da maza da mata, yau tsaraban nan mun ta taɓo ko'ina. Tsaraba ce akan ɓangare biyu, tsarabar azumi rana ta tara. Wato yau tsaraba ce akan mace mai jego, mai biƙi, yanda za ta gyara kanta, da kuma namiji wanda yake buƙatar gaban shi ya ɗan ƙara kuzari, ya ɗan ƙara kauri da sauransu. Yau tsaraba ce akan mutum biyu. Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, ina muku fatan alkhairi, ina kuma yi maku murnar kai wannan azumi na rana ta takwas, na rana ta tara, sorry. Daga ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Duba da yanda waɗannan ɓangarori biyu suke mana complainer akan matsaloli daban daban-daban, da mata da maza. Da yawa mace mai jego idan ta haihu bata san da me za ta gyara kanta ba. To, da farko mai jego kina haihuwa, in son samu ne, tun da kika haihu za a yi ƙoƙari cikin satin a dinga nemo miki nono kindirmo ko madarar shanu kina sha. Sannan a yi ƙoƙarin nemo miki man hulba da man habbatu sauda a sa zuma ciki ki dinga shan su. Sannan ne ana buƙatar a samo miki bagaruwa haka da sassaƙen ɓaure. In aka samo miki su, ki tafasa su, su zamo ruwan tsarkin ki, ruwan kama ruwan ki har ki gama fita cikin jini ɗin nan. Sannan ne a bayan kin fita cikin jini ɗin, sai ki yi ƙoƙari ki nemi Babangida S Naira likitan mata a haɗa miki kaya na ni'ima, na matsi, na ƙara daɗi da kuma na nono da sauransu. Amma dai waɗannan abubuwa ki yi ƙoƙari ki riƙe su bayan kin haihu kamin ki yi 40. In Allah ya so ya yarda, da yardar Allah za ki ji daɗin wannan haɗin da za ki ringa yi. Kina haihuwa ya zama da dai cikin satin kina shan nonon kindirmo ko madarar shanu. Sannan ne kuma kina a samo miki man habbatu sauda da man hulba a zuba su cikin zuma. Kullum ki ringa karyawa da su cokali ɗaɗɗaya. Sannan ne da yamma kuma ki ƙara shan cokali ɗaɗɗaya. To, na juyo gare ka ɗan uwana mai matsalar raunin gaba. To, da farko dai za a nemo habbatu sauda tankaɗaɗɗiya mai kyau, sai a nemo ƙwai mai yawa. Kullum ka dinga ɗaukar ƙwai guda uku, kana sa garin habbatu sauda cokali ɗaya ko cokali biyu ko cokali ɗaya da rabi, sai ka soya sawwa sawwa ta bakin Larabawa. Kai ya soyu, ya zamana har ɗan ruwan ƙwan ana gani bai soyu ba dai sosai, sai ka dinga cin sa a haka nan. Da albasa za ka yanka cikin manya manya, albasa ita ma bata yi alamar soyuwa ba ko kaɗan, ka dinga ci albasa kana tauna ta kana ci, sannan ne kuma kana jin ƙwan kamar ruwan shi a bakinka, bai soyu ba kenan. Insha Allah in ka yi haka za ka ji daɗi. Sannan ka nemo namijin goro mai yawa, a shanya shi ya bushe, a mai da shi gari. In ya koma gari sai a haɗa shi da zuma sai a dinga sha. Sannan sai ka samu magunguna na basir da na sanyi haka ka dinga shan su. In Allah ya so ya yarda za ka ga matsalar raunin gaba da yardar Allah ta zama tarihi a gare ka in Allah ya so ya yarda. To ƴan uwana, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, muna sayar da magunguna iri daban-daban, kala-kala, masu kyau, waɗanda duk wanda ya amfani da su in Allah ya so ya yarda zai yaba, zai sa albarka, kamar irin na farin jini ko na karya sihiri ko na nono ko na ɗuwawu ko na mallaka ko na matsi ko na infection ko kuma na irin haka na sanyi da na basir. Sannan akwai irin na gashi, akwai na rage tumbi, akwai na ƙara ƙiba. Sannan akwai magunguna irin hayaƙi haka na mallaka da dai sauransu. Akwai garurruka na ni'ima ko na warin gaba ko na ƙaiƙayi ko na ƙuraje ko na fitar farin ruwa da dai sauransu suma. Duk akwai su kala-kala. 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. Babangida S Naira likitan mata, shahararren dafta mai share wa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa hawayensu. Kar ku manta, babu inda ba mu aika kayayyakinmu ta hanyar jirgi ko mota. Duk inda kake a faɗin duniyar nan, insha Allah in dai mota ko jirgi suna shiga inda kake, to da yardar Allah komai kake buƙata za mu aiko ma.